Kan harkokin yaɗa labarai Musa Kirishi ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Lahadi. Ya ce mambobin kwamitin sun haɗa da gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, tsohon shugaban majalisar ta wakilai Honorable Yakubu Dogara, da babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin majalisar dattawa Sanata Abdullahi Gumel. Sauran sun haɗa da babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa a kan sha'anin siyasa Alhaji Ibrahim Masari, da shugaban ma'aikatan shugaban majalisar Abdullahi Usman Gotomo, yayin da Farfesa Jake Ɗan Azumi zai riƙe muƙamin sakataren kwamitin. Sanarwar ta ce tuni kwamitin ya fara aiki, inda ya fara gudanar da taronsa na farko a ƙarshen watan Yuli a birnin tarayya Abuja. An kuma tattauna batutuwan da suka shafi yadda za a fuskanci aikin. Shugaba Tinubu ya buƙace su da su jajirce a yayin aikin don ganin sun kammala shi cikin wata guda. Gwamnatin jihar Adamawa ta musanta raɗe-raɗin da ake yaɗawa a kafafen sada zumunta cewa kayayyakin abincin da ake rabawa waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a jihar da ke zaune a kwalejin Mustapha da ke ƙaramar hukumar Yola ta Kudu ya ƙare. Sakatariyar zartarwa ta hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Kilan ce ta bayyana hakan a ranar Lahadi. Ta ce rahotannin da ake yaɗawa akan hakan ba iya son zuciya ba ne illa 'yan adawa da ke son ɓatawa gwamnatin jihar ƙarƙashin gwamna wato Ahmad Fintiri suna. A cewar ta, har yanzu gwamnatin jihar ta ci gaba da tallafa waɗanda ambaliyar ta shafa a ƙaramar hukumar Yola ta Kudu a jihar da ma sauran inda abin ya shafa. Ta ce tun bayan dawowar mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya, babu wata gwamnati a jihar Adamawa da aka yi wato da ta yi rabin abin da gwamnatin Ahmad Fintiri ta yi a cikin shekaru 5 da ya yi a mulkin jihar. Koda a ranar Asabar ɗin da ta gabata, mataimakin gwamnan jihar ya raba kayan abinci kala daban-daban ga gidaje 4,000 wato 4,000 da ambaliyar ruwa ta shafa a ƙaramar hukumar Yola ta Kudu a jihar. Mataimakin gwamnan ya ce matakin gwamnatin jihar shine tabbatar da cewa waɗanda abin ya shafa sun fita daga cikin halin ƙunci da suka shiga tare da daidaita harkoki na kasuwanci da noma. Sannan ya tabbatarwa da waɗanda abin ya shafa cewa gwamnatin jihar za ta ci gaba da gudanar da ayyukan jinƙai ga al'ummar jihar tare da buƙatar da su ci gaba da baiwa gwamnati goyon baya domin ganin ta hidimtawa al'ummar jihar ta fannoni daban-daban. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266, ko kuma ku karanta labaranmu a matashiya.com. Labaran zai ɗora bayan mun leƙa sashen wato sashen talla, a dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25.
Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10, sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Ƙungiyar matan 'yan sanda ta wato ta ƙasar reshen jihar Kano POWA, haɗin gwiwa da cibiyar bincike ta bayar da magunguna ta Salihan Nur sun gudanar da wata bita ga matan 'yan sanda kan yadda za su warware matsalolinsu a ɗakunan mazajensu. Amina Abdulrahman Hassan na ɗauke da ƙarshen rahoton.
Da ke damunsu a ɗakin mazajensu. Dr. Nura Saliu Adam, shugaban cibiyar, ya ce sun ga dacewar shirya taron domin wayar da kan mata akan hanyoyin da za su bi don warware matsalolin da ke damunsu a gidajen aurensu. Ya ce akwai hanyoyi da dama da mata za su bi don warware matsalolinsu a ɗakin aurensu. Daga ciki ya bayar da hanyoyin amfani da magunguna na gargajiya da kuma sanar da matan hanyoyin da za su haɗa don warware matsaloli da dama da ke damunsu.
Ɗan takaitaccen karatu mai babbar fa'ida ya fi a kwarara karatun wanda za a rasa me ake kira ko me ake nufi a kansa, wanda zai curing ɗin mafiya yawan miyagun ƙwayoyin cututtuka tun kafin su shiga ɗakin miji.
Wasu daga cikin matan da suka halarci bita sun bayyana jin daɗinsu a kai.
Yau malam ya wayar mana da kai a sakamakon ya zo ya lecture wa matan 'yan sanda na Kano State wanda muke da ƙungiya mai suna POWA. Ya ilimantar da mu akan abubuwa da dama, especially na ɓangaren cututtuka da ke damun mata wanda yake shafan zamantakewan aure. To gaskiya ya ilimantar da mu sosai da sosai, da kuma infection da ke damun manyan mata da ƙananan ma yara, like kaman ƙananun yaranmu hakan nan wanda suke fama da problem ɗin da ba mu ma sani ba. To gaskiya ma yau malam ya ilimantar da mu. Ba abin da za mu ce sai dai muna godiya, muna godiya, Allah ya saka mai.
Hajiya Ladi Ado Ali, ni ce shugaban matan 'yan sanda na Lafowa, wanda mazansu suka riga suka mutu na Kano State Chamber. A gaskiya na ji daɗi. Da duk dai muna nan da 'ya'ya da jikoki. To gaskiya mun fahimta yanzu, kaga ko wani abu ya same su ya gaya mana yaya za mu yi. Kuma yanzu yana amsa tambayoyi kuma.
Kamar ma wajen zamantakewa aure da tarbiyyantar da yara, kai ni wajen zamantakewa auren ma na hi ƙaruwa ta nan wajen.
A yayin taron, uwar gidan gwamnan jihar Kano, Hajiya Maryam Abba Kabir, wadda kwamishinar mata ta jihar Hajiya Amina Abdullahi Sani ta wakilce ta, ta ce ta ji daɗin yadda bitar ta kasance domin hakan zai iya zama sana'ar dogaro da kai ga matan da kuma warware matsalolinsu.
Kuma na yi imani wannan lakcoci da ka bayar da wannan magunguna da ka bayar, idan aka nuna musu, mata za su san yadda za su sarrafa shi cikin tsafta kuma cikin package mai kyau, saboda idan suka ba shi good finishing da good packaging, mutane za su rinka karɓa suna kaiwa stores.
Da take nata jawabin, shugabar matan 'yan sandan a Kano kuma matar kwamishinan 'yan sanda Hajiya Hadiza Abubakar Bakori ta miƙa godiya ga manyan baƙin da suka halarta da kuma yadda aka wayar da kan mata hanyoyin warware matsalolinsu. A yayin taron an karrama kwamishinar mata ta jihar Kano bisa gudunmawar da take baiwa mata a kowane lokaci. An gudanar da taron a ɗakin taro na 'yan sanda da ke unguwar Bompai a Kano a yau Asabar. Taken taron dai shine matsalolin mata da hanyoyin warware su a ɗakunan mazajensu. Amina Abdulrahman Hassan, labaran matashiya.
To an gaishe da Amina Abdulrahman Hassan da wannan rahoto. Jami'an hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC shiyyar jihar Legas Sun kama mutane 93 da ake zargi da damfara ta kafar yanar gizo a Abeokuta, babban birnin jihar Ogun. Hukumar ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a yau Lahadi. Ta ce an kama waɗanda ake zargin ne a yau bayan samun bayanan sirri akan ayyukansu. Jami'an na EFCC sun ƙwato kuma motoci sama da 20 da wasu kayayyaki daga hannun masu damfarar. Hukumar ta ce za ta gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu da zarar ta kammala bincike. Rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta kama wani mutum ɗauke da bindiga ƙirar AK-47 da harsasai shida, tare da wasu mutane shida da ake zargi da hannu wajen aikata fashi da makami da garkuwa da mutane a sassan jihar. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, Rahman Nansel, ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a yau Lahadi a garin Lafiya. A cewarsa, an kama mutanen ne biyo bayan samun sahihan bayanan sirri daga wani mutum wanda ya jagoranci jami'an rundunar 'yan sanda reshen Doma, inda suka kai samame maɓoyar 'yan ta'addan a Yelwa Ediya da ke cikin ƙaramar hukumar ta Doma. Waɗanda ake zargi sun haɗa da Dardau Shehu da Yunusa Malam Hashimu, Musa Abubakar, Ibrahim Musa da Musa wato da Muhammad Musa, dukkansu mazauna ƙauyen Yelwa Diya ne, wato Yelwa Idiya. Sanarwar ta ce waɗanda ake zargi sun amsa laifukan da ake tuhumar su da shi wajen sace wani ɗan majalisar, wato da hannu wajen sace wani ɗan majalisar ƙaramar hukumar a ranar 26 ga watan Mayu. Jami'an sun kuma ƙwace wayoyin hannu daga hannunsu, yayin da kuma waɗanda ake zargi a ranar 19 ga watan Yuli suka ƙwacewa wani mai suna Ibrahim Haruna babur, inda suka sayar da shi. Sanarwar ta kuma ce a halin yanzu tana ci gaba da gudanar da bincike a kansu kafin ɗaukar matakin da ya dace. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya. Bisalam.